Bashin dambe na kwata dambe, kaga dambe ka ya lalata sabon dambe. Kowa ka washin dambe, dambe ne na lalacewa. Don haka shi yasa wannan dambe al'umma suna so a yi shi tsakanin Kwaro da Ɗan Daba. Wai haka bayan bai aka bugu wannan dambe shahararren dambe ko da baya sai an buge. Ana dambe, ana dambe. Ɗan Daba Ali Zuma, Ɗan Daba Ali Zuma Kwaro, Ɗan Daba Ali Zuma Kwaro, Ɗan Daba Ali Zuma Kwaro. A kai ayi dambe, ayi dambe, ɗan Daba, ayi dambe, ayi dambe, ayi dambe. Sai yar mage auta Ali kanan Bello. Na uba, garin nan, garin nan, garin nan nan, garin nan nan. Ka ci gaba da nishaɗi kamar da abin daga damuwarka. Ga nan nan dai ana takawa tsakanin Kwaro da Ɗan Daba Ali Zuma. Ɗan Daba Ali Zuma ne shi ne mai jan kyalle ga wuya ne. Kwaro shi ne mai hula da jan kyalle ga hula, hannu ne da dandaras. Kowansu ya ɗaura dandaras ga hannu, amma dai dandan gashi na har yanzu bai kaya ba. Kwaro sarkin dambe mai jaki. Don shi dai an ka ba sarautar dambe, an ka ba ya kyautar jaki. Dan dambe ko kayan dambe kamar ni ba a baka kyautar jaki ba har yanzu. Shi Kwaro ci gaba ya samu, an ka ba shi kyautar jaki. Wai, wai, Dan Daba Ali Zuma Kwaro. Dan Daba Ali Zuma Kwaro. Dan Daba Ali Zuma Kwaro. A mura ba kai, wallahi yayi gatari. Ga damben nan an dawo sama na ƙarshe tsakanin Ɗan Daba na Ali Zuma da shi da Kwaro. Kwaro sarkin dambe mai jaki. Saboda shi Kwaro shi ne an ka ba sarautar dambe, an ka ba shi jaki. Kwaro Ɗan Daba. Kwaro Ɗan Daba. Kwaro Ɗan Daba. Kwaro da Ɗan Daba. Kwaro da Ɗan Daba, ga damben nan. Kwaro. Kwaro da Ɗan Daba, Kwaro da Ɗan Daba, ga damben nan.